Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ganin ƙara volume ɗin kukan ne bata san lokacin da ya zagayo inda nake ba. Ya fara kai min duka ta ko'ina ya samu a jikina har sai da uwayen nasa suka tsorata suka yi mai magana. Manjo ta yo kanshi da icen girki da ta gani a wuta ta dinga ƙwala mai a jiki iya ƙarfin da Allah ya bata. Shi ma sai da ya ji jiki ranar haka Manjo ta haukace masa a cikin gidan. Ranar sai da aka kira Baffa ya dawo gida kafin ta lafa. Baffa ya ga irin ta'asar da Yaya Hashimu ya min ya yi faɗa sosai shi ma ya kafa dokar kada wanda ya ƙara duka na ko harara. Manjo ta ce har aiki. Lokacin Umma Safiya ta sa baki ta ce wannan kan bata isa ba, muddin za mu dafa mu bata ta ci sai ta yi mana wanke-wanke da shara. Manjo ta ce ai sauran yaran ba su yi ba. Manjo ta ce ai sauran yaran ba su yi ba. Sauran yaran ba sa yi. Ba kunya Umma Safiya ta ce ai ita ce ƙaramarsa a gidan yanzu dole ita za ta dinga yin wannan. Baffa Sale na tsaye sororo bai iya tsawatar mata komai ba a lokacin. Manjo ta juya gare shi tana faɗin kana tsaye matarka take ci min mutunci a gidan nan baka iya ɗaukar mataki ba a kai. Sai a lokacin ya ce, ke Safiya ya isa hakan, kin dai ji abin da na ce. Yana ƙoƙarin juyawa ya fita daga inda Manjo take, ta saki kuka wiwi. Abin da ya kashe mishi jiki kenan ya kasa fitar da ya niyyar yi da farko. Ya juya zuwa wurinta ya kai ƙasa tsugunne yana ba ta haƙuri. Nan su Umma suka hau zagina suna faɗin na kai ga yadda nake so ai yanzu. Mu kan zamanki a gidan nan bai haifar mana da alheri ba. Gidan wan mahaifinta ne sai dai ku ku fita ku bar ta a nan amma ba inda za ta tafi da ya fi nan ɗin. Dama abin da mahaifiyarta ta gani kenan ta bar ta a nan kada ta kashe mata aurenta a can. Ai babu uwar da za ta bar ‘ya kamanki ko waige da bata yi ko waige ba ta yi bare ballantana ta zo ta ganki. Amma da ta san abin da ke nan da ta zo ta watsar da ke ko waiwaye. Amma da ke ta san abin da ke nan ta zo ta watsar da ke ko waiwaye babu. An kwaso jangwangwama an kawo mana gida da rana tsaka. Duk wahalar da muke da ke ba a gani a gidan nan don kina makira. Uban naki ai da yake da rai kanshi ya sani da uwarki. Sai ke wa yake taimakawa? Wa yake taimakawa da yanzu wallahi zai gan mu. Salati Manjo ta ƙara sakewa ta aza hannu a kai tana masa kururuwa a cikin gida da ya ƙara tayar da hankalin Baffa. Dan Baffa shiru-shirun shi har ya sa iyalin shi kaf sun raina shi. Da ƙyar wannan fitinar ya mutu suka shiga fat ɗinsu. Bayan fitar Baffa suna surfa min zagi da aibata ni iri-iri da mugun fata a kaina. Zagi dai iya zagi na sha shi ranar a gurinsu. Sai dai Allah ya kyauta kawai. Dan ƙiri-ƙiri suke goyon bayan yaransu suna nuna min bambanci a gidan. Ta shirya tsaf ta ɗauki yaran zuwa fat ɗin Amma don ba za ta tafi da yaro ko ɗaya ba tun da ranar za su dawo garin. Bayan ta rufe ƙofar ta ne ta jiyo tare da yaran suka nufi can a daidai lokacin da mai gidansu ya fito daga fat ɗin shi. Ya nufi fat ɗin Hajiya Jummai don su gaisa. Hajiya Maryam da ta fito gaida Amma ce suka haɗe tun daga nesa take ƙare mata kallo. Irin shigar da ta yi alama ya nuna mata fita za ta yi a lokacin. Ɗan murmushi ta sakar mata don samun fuska ta ji inda za ta tafi. Suna haɗewa Hajiya Maimuna ta ce ina kwana Anty Maryam? Lafiya ƙalau maman biyu, yau sai ina haka kuma? Ta ɗan saki murmushi ita ma tare da faɗin za mu shiga wurin Gwaggo ne. Ta saka ta a kwana ita ma ta ce to a fito lafiya. Alhaji na shiga fat ɗin Jummai da ke yaƙe da shi kan kuɗin da ‘yarta ta faɗa mata jiya ta ga yana ba Hajiya Maimuna a ƙofar Amma. Bayan sun gaisa sama-sama da su ne yake faɗin zan yi tafiya yau tare da Maimuna za mu tafi Bauchi gurin ‘yarta. Kamar bata ji shi ba ta ce dama ina son ka shigo ka ba da kuɗin yaran nan su samu su tafi duba takardunsu. Kallon mamaki ya mata tare da faɗin shi duban takardar har sai da kuɗi ake yin shi yanzu kuma. Ina kuma transport, in kuma transport kike magana ina dai direba ne zai kai su. Amma kai ma ka san dole sai sun riƙi wani abu dai ko? Dan ba za a sake su haka su kama hanya ba wani abu a hannunsu ba. Ya ce to ki ba su yau dai kam.
Ban yi niyya ba ne. Ta ce, "I, ai ba abin mamaki ba ne don ka hana su kuɗi yanzu, amma kana iya ba wa waɗanda ka mayar mutane a gidan duk sanda suka buƙata su." Wani kallon mamaki ya mata tare da girgiza kanshi ya juya zai fita ta ƙara faɗin, duk dai abin da mutum ke yi Allah na ganin sa ai. Idan na cuce ki sai ki bar ni da Allah. Yana faɗin haka ya sa kai ya fita ranshi a ɓace da al'amarinta. Yanzu ko wurin Hajiya Maryam da ya shiga ita ma ba su kwashe da daɗi ba da ita. Dan duk wacce ya ce wa da Hajiya Maimuna za su yi tafiya wurin ‘yarta sai ran shi ya ɓaci. Ita ma Hajiya Maryam ɗin ƙorafin ta yi mai wai ƙiri-ƙiri ita ya hana ta karɓo maganinta da take yi amma ga shi zai tafi da Maimuna da kanshi wurin ‘yarta ai. Cewa ya mata da ba ke da ke nake zuwa ba da farko amsar maganin sana aka yi ko ni ne gune miki a gidan nan. Ko da Maimuna muke zuwa na hana ɗin kin isa sai ki tafi mu gani. Ita kuwa Hajiya Maimuna bata fito ba sai da ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta yi musu sallama duk da ba wani Allah ya tsare mai kyau da ta samu a wurinsu illa sai kun dawo. A haka suka kama hanya sai Bauchin Yakubu, sammakon da suka yi ga kuma lafiyayyiyar mota suka isa da wuri. Ta san gidan don haka ne ba su wani sha wahala ba gurin neman gidan. Sun iso da ƙarfe 1 saura garin Misau ɗin lokacin na gama kukan wahala ina barci jikina duk ya min tsami sosai. Ga zazzaɓi na son kama ni. Allah ya taimaka Baffa ya aiko min da magani in sha. Mutanen gidan suna zaune suka dinga jin sallama daga ƙofa sai wani yaro ne ya fito daga falonsu. Inda suke yawan zama babu komai a cikin falon sai komatsansu da kayan dauɗa da suke tarawa a ciki. Dan ɗakunan sun musu ƙanana, ‘yan matan kuma a falon su ma suke kwana amma hakan bai sa sun gyara shi ba. Yana amsa sallamar ya juyo don faɗa wa iyayen shi don bai san ta ba. Sai Umma Saude ta leƙo da farko bata gane ta ba sai da ta ce yaya baki gane ni ba ne Maimuna ce fa daga Kano. Ta ce la Maimuna ke ce hakan ban shaida ki ba. Sannun ku da zuwa yanzu kuke tafe ne? Sai ta hau kame-kame da saɓarin baki. Saude ke da wace ce a gurin wai? Umma Safiya ke tambaya ta ce wallahi yaya kin ga Maimuna ce uwar Fatima a garin namu yau. Wace Fatiman kuma? Tana fitowa take tambaya ganin Maimuna a tsaye cikin shiga ta alfarma. Babu inda za ka ganta ka kushe mata. Ta waye ta zama babbar mace sosai, kamanninta na asali ya ƙara fitowa fili. Turus tai tana faɗin Maimunan Abubakar ce haka ta zama wata 'yar gayu da ita. Ikon Allah lallai duniya mai canza kama. Iso suka yi mata ta shigo falon nasu mai kama da ɗakin mahaukaciya. Don ko tsohuwa ba za ta bar gurinta haka ba. Bayan sun gaisa da ita ne suna ɗan kame-kame take faɗin babba fa ko sun koma Azaren ne. Babba na nan suna shiyarsu bari a kai ki Saude ta ce tana miƙewa. Ba ta zaci a gidan fat ɗin yake ba sai da ta ga an nufi ɗan ɗakin da take zaton ko akurki ne da ita. A ranta ta ce ikon Allah tare da rashin jin daɗi a cikin zuciyarta. Daga ƙofa suke sallama sau uku suna yi can Manjo ta karɓa musu sallamar tare da faɗin iso daga ciki. Suka ɗaga labulen tsohon zanin Manjo da muka sa a ƙofar suka shiga. Babba Maimuna ce a garin namu yau. Ta zo ta ce wace Maimuna? Tana tambayar Hajiya ta kutso kai cikin ɗakin. Suna arba da Manjo sai tsohuwar ta sa kuka daga gurin. Sai tsohuwar ta sa kuka ɗan wurin ta samu daga gefen da nake kwance. Ta kai zaune ita ma tana share nata hawayen. Maimuna, ashe kina tafe? Manjo ta ce bayan ta gama kukan da ta yi tana ƙara ɗan gyara mata wurin da take zaune. Sai Saude ce ta ce wannan barci take ne? Yo mai ai dole ta yi baccin wahala. Ta sha duka haka? Da sauri Saude take jin tsohuwar na shirin musu tonon silili ta juya tare da faɗin bara na kawo miki ruwa dai. Hajiya ta kalli tsohuwar ta ce tare da mai gidana muke. Yana waje ko za a kai mai abin zama a wajen. Saudan ta ce bari in tura yaro yanzu ya kira shi a shigo don kada a bar shi shi kaɗai a wajen nan. Ta bar Hajiya da Manjo. Kallon inda nake tai tana faɗin wannan barci ne haka? Idonta a kaina tana mamakin irin girman da na yi a cikin ɗan lokacin da ta ɗauka ba ta gan ni ba. Idanuwanta still a kaina tana tausaya min irin rayuwar da muke ciki a can.
A can ƙasan zuciyarta tunanin mijinta marigayi ya faɗo mata a rai. Irin daular da ya ɗauko ba su da su da mahaifiyarshi da ‘'yan uwanshi. Sai dai kash, Allah ya yi ikon shi a kansa. Da yana raye da yanzu yana cikin masu faɗa a ji a wannan nahiyar. Don ƙwazon shi ga aiki, ga shi mutum ne shi mai ƙoƙarin yi wa zumunci hidima. Manjo da ke gefen da zaune tana share ƙwalla, ita ma irin abin da take rayawa a ranta kenan a lokacin. Daidai ganuwarsu na jin daɗi rayuwar Allah ya yanke musu shi ta hanyar ɗauke wanda suke sa ran hakan a gare shi. Murya a raunane ta ce, ‘'yar nan, kin gan mu nan yadda Allah yake nasa ikon a duk lokacin da ya so. Yau ni ce haka Allah ya dawo da mu nan. Ta ƙara share hawayen Hajiya Maimuna da ita ma hawayen take, ta ce Allah shi ya san dalilin ɗauke mana shi ne ya san dalilin ɗauke mana ɗaya a cikinmu. Ba a daidai lokacin da dukkaninmu muke buƙatar shi gare mu. Manjo ta ce ki duba wai yau Safiya ce mai goranta wa 'yar nan mahaifinta bai tsinana wa kowa komai ba a rayuwar shi. Ki ji min butulun mata har ta manta da lokacin da mijinta ke ɗirka mata cikin 'ya'yan nan ya ɗauki nauyin komai a kansa. Duk wannan a gare ta ashe ba taimako ba ne. ‘Yar wannan marainiyar Allahn da ya bari ‘ya ɗaya tilo a duniya ita ce kuma don rashin tausayi suka saka a gaba cikin gidan nan bayan sun gama kwashe ganimar komai da mahaifinta ya bar mata. Yanzu sun dawo suna goranta mata da duka. Wani miyau mai ɗaci Hajiya Maimuna ta haɗiye a maƙoshinta tare da faɗin babba, ai wannan ba komai ba ne. Dukan dai shi ne mai munin ciki. Manjo ta ce ƙwarai kuwa 'yar nan, ina wannan 'yar ina ƙattun yaransu kowa ya tashi ɗan magana kaɗan ya kai mata hannu. 'Yar ina cikin baƙin ciki yau irin dukan da ɗan banzan ɗan nan ya yi wa yarinyar nan a gidan nan. Kan wanke-wanke kawai, alhali ba cin ko lomar abincin ba, sun hana mana. Wani iri sosai Hajiya Maimuna ta ji cikin ranta ta tuna lokacin da mijinta ke raye, takanas zai sawo zabbi ko kaji ko naman rago. Ya ce a yi wa babba girki a kai mata don tana siyo shi don ta ci. Tana soyo shi don ta ci ta ji daɗi, yau ita ce kuma surukai ke wa rowar abinci. Na ji daɗin zuwan nan naki, ko 'yar nan ta zama abin da ubanta bai kai ga cimmawa a rayuwa ba. Da farko da Asiya ta zo min da maganar na so na ƙi ne, amma da ta lura da ni amfanin hakan sai na yarda. Dan zaman Aruwa a nan ba zai amfane mu da komai ba nan gaba. Sai ɗimbin da na sani idan na hana ta tafiya da ke a yanzu. Na san zan shiga wani hali kamar yadda yarinyar za ta shiga. Sai dai ina na ɗan lokaci ne. Ni nawa mai sauƙi ne dama me ya rage min a rayuwa. Hajiya Maimuna ta ce babba kada ki ce hakan. Ai mai rai baya ɗebe tsammani ga rayuwa. Kin sani ko sai kin ga jikokin 'yar a duniya? Sai lokacin Manjo ta ɗan saki murmushin takaici a fuskar tana faɗin kayya abin da kamar wuya 'yar nan. Jin magana sama-sama a ɗakin ya sa na motsa, sai kuma idona ya yi min nauyi. Ya yi min nauyin buɗewa a lokacin. Dan yanayin jikin nawa, sai dai kuma maganganun nasu ya hana ni komawa barci na. Ganin ina motsin alama ba barci nake yi ba. Manjo ta ce Aruwa ga mahaifiyarki ta zo gare mu yau. Zumbur na miƙe daga kwancen da nake. Ban ƙara ko saƙon guda ba ina wiki-wiki da idanuwana akan Hajiya da ke zaune a gefena. Wacce ƙamshin turarenta ya cika min hanci tun ina kwance. Ba za ki min sannu da zuwa ba? Ta ce a ɗan hasale kin wani zuba min manyan idanuwanki. Sai da na turo baki gaba na ce to sannu da zuwa, ya gida? Kai ta girgiza tare da hango tarin matsalolin da take hango wa yarinyar tun ba a kai ko ina ba a rayuwarta. Ga rashin tarbiyya ta fara hango mata tun yanzu. Ƙoƙarin miƙewa nake yi a lokacin don in fita daga ɗakin a lokacin. Ba ko ina nake son zuwa ba sai gidan su Atika don in shaƙa wa mahaifiyarsu zancen zuwan Hajiya gidan. Ina kuma za ki Manjo? Ta faɗa tana kallo na lokacin da ta kai ƙofa. Na ɗaga labule na ce ba ko ina, zan ɗan kewaya ne kawai. Sai dai ina fita ban tsaya ko ina ba, na nufi hanyar waje ina mai sauri har ina haɗa ƙafa wurin sauri a lokacin. Turus na ja na tsaya don ganin ɗirkekiyar motar da ke fake a ƙofar gidanmu. Na gane Alhaji Sani amma sai ni kamar ban shaida shi ba saboda muskilanci. Zan ɗan gota shi in wuce yana tsaye yana waya a waje. A wajen motar direba na cikin mota zaune na ji ya ce wa nake gani kamar Fatima a nan? Kamar ban ji shi ba ina tafiya na nufi hanyar zuwa gidan su Atika kai tsaye. Sake faɗin ke a ruwa.
Ba ki ga baffanki ba ne? Daga inda nake tsaye cak don jin sunana da ya kira kai tsaye tare da inkiyar sunan gaba ɗaya. Dan shi wani lokacin yana kira na da hakan. A hankali nake takawa zuwa inda yake har na iso na kai ƙasa ina gaida shi. Bai yi fushi ba kan abin da na yi masa ɗin, sai ma fara'ar ganina da yake sakarwa a fuskar shi a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.